Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Abu Yasir Institute Hausa sun zo su da sabon tsari ne. Domin hidima ga mutane duka akan addini ne. Littafi a cikin sauti ai sauƙin al'umma ne. Duba sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, al'ummar musulmi, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku darussuka a cikin wannan makaranta tamu ta Abu Yasir Institute daga cikin littafin tafsirin juz'in ƙarshe na Alƙur'ani mai girma, wanda da Larabci muke kiransa da suna Tafsirul Ushr al-Akhir min Al-Qur'an al-Karim. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi magana akan wato kalimatu shahada, ma'ana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wanda da Hausa shine shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, da kuma shaidawa lallai Annabi Muhammad manzon Allah ne. Yanzu cikin amincewar Allah za mu fara magana akan wato shahadatu Allah ilaha illallah, ma'ana shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya kuma ba mu ikon fahimtar ta, ya kuma ba mu ikon yin aiki da dukkanin abin da za mu ji.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Al'umma, ku amsa kiran da muke yi zuwa ga alkhairi.
Lallai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wannan kalma ta shahada ta ƙunshi ɓangarori guda biyu. Na farko, yana kore cancantar bauta ta ainihi ga kowa koma bayan Ubangiji, ita ce la ilaha. Ta biyun kuma tana tabbatar da cancantar bauta ta ainihi ga Allah shi kaɗai, ita ce illallah, kamar yadda Allah yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. Ma'ana, ka ambata musu lokacin da Annabi Ibrahim ya ce da mahaifinsa da mutanensa, Ni babu ruwana da abin da kuke bautawa na gumaka, sai dai kawai zan bautawa wanda ya ƙagi halittata, wato Allah kenan, domin shi Allah da sannu zai shiryar da ni. Don haka, bautar Allah kaɗai ba ta wadatarwa har sai ya kasance shi kaɗai ake bautawa, kuma tauhidi baya ingantuwa har sai an gwama tsakanin bautar Allah shi kaɗai tare da yin bore, ma'ana yin tawaye ga shirka da masu aikata ta. An rawaito a cikin asar, lallai mukullin aljanna shine babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ma'ana mukullin aljanna shine la ilaha illallah. An cewa Wahab ɗan Munabbih, Allah ya ji kansa da rahama, shin la ilaha illallah ba ita bace mabuɗin aljanna? Sai ya ce tabbas, amma sai dai babu wani mukulli face yana da haƙora. Lallai idan ka zo da mukulli mai haƙora sai a buɗe maka, amma in ba haka ba, ba za a buɗe ba.
Hadisai da yawa sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke yin bayani akan haƙoran wannan mukullin, kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ma'ana duk wanda ya ce la ilaha illallah yana mai tsarkake niyya, kuma yana mai yaƙini da ita a cikin zuciyarsa, ko kuma yana faɗinta da gaskiya a cikin zuciyarsa da sauransu. To waɗannan hadisan shiga aljanna sun rataye ne akan ilimi da ita kalmar la ilaha illallah, da kuma tabbata a kanta har zuwa lokacin mutuwa, da kuma yarda da ma'anoninta da sauransu. Daga ciki kuma tarin hujjojin malamai sun fitar da wasu sharruɗa waɗanda babu makawa sai sun cika, tare da koruwar abubuwan da za su zama cikas a kansu. Sannan la ilaha illallahu ta kasance makullin shiga aljanna kuma ta amfani mai ita. Waɗannan sharuɗa su ne haƙoran mukullin. Alhamdulillah, a nan za mu sa aya a daidai wannan magana da muke kawowa ta wato shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Insha Allah ta'ala, idan Allah ya kai mu haɗuwa ta gaba, za mu kawo muku sharaɗan la ilaha illallah. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu da dukkanin abin da muka ji, ya kuma ba mu ikon aikatawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Sannan manufa ta Abu Yasir ta zam rahama ga wadatacce, ta sa shi ya sauke amanar agazawa faƙiru buƙatacce, cikin hikima a aza shi akan tafarkin Rabbu amintacce. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, ku tallafi harkan nan kuma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Abinda.